Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Da dawowar Tinubu, Rarara ya kai karan masu zaginsa da ƙona masa gida da akai. Ana cece kuce kan rashin lafiyar Tinubu. A shekaran jiya zababben shugaban ƙasar Najeriya mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu ya dawo daga yawon shan iska da ya fita zuwa ƙasar Faransa, wanda ya shafe sama da wata ɗaya a can. Sai dai batun kafin dawowarsa wasu ke bayyana saɓanin abin da rahotanni suka bayyana da cewa hutawa ya fita, inda wasu ke bayyana neman lafiya ya fita. Sai dai a dawowar tasa sai wani abu ya ƙara tabbatar da masu wancan zargi, inda ganin abin kanula ta ƙara ruwa ko jini a damtsansa ya buɗe sabuwar ƙofar cece kuce kan zargin rashin lafiyar da ake wa shugaban. Ga wani sharhi da mabucin TikTok ɗin nan Hafiz Fulani ya game da batun.
Tofa, dawo Baba Bola Ahmed Tinubu Najeriya jiya ta janyo cece kuce da yawa a Najeriya. Wasu ma hankalinsu ya tashi bacin da ya ɗaga hannun shi suka ga alama allurar da ake sa marasa lafiya. Waɗanda ba sani ba, Baba Bola Ahmed Tinubu ya share sama da wata ɗaya a ƙasar Faransa yana hutun vacation, wato hutun shaƙatawa, kamar yadda masu faɗa magana da yawunsu suka faɗa. Amma fa sai dai wasu gidan jaridu kuma wasu abokan hamayya sun ce ba vacation ba ne kai shi Faransa, rashin lafiya ce ta tsamari. Wasu ma sun ce idan ba rashin lafiya ba dama me zai sa shugaban ƙasar da aka zaɓa ya bar garin da aka zaɓe shi tafi wani waje ya je har wata ɗaya? To mu koma kan maganar kanula, ko in ce allurar da aka gani a hannun Baba Bola Ahmed Tinubu bacin da yake ɗaga hannu saukar shi a Abuja. Masana ilimin lafiya sun ce wannan allura ana sata ne a jijiyar da ta fita wajen zuciya. Akan saka wa masu kansa, sannan kuma akan saka wanda ake ba abinci ta wajen. To kuma dai a ce mutum bashi da ilimin likitanci, ka gani in ka ga mutum da wannan allura yana nufin cewa ba a gama bashi magani ba ko ba a ga masa allura ba, a so a dinga bubula shi a ko ina, za a ci gaba masa allura ta wannan wajen. Wanda hakan ne ya sa wasu mutanen sai ganin da cewa shin anya ku Bola Ahmed Tinubu zai iya mulkar ƙasar Najeriya? Kar mu je fa sai bayan an rantsar da shi ya dinga zuwa yana watanni wajen neman lafiya a wasu ƙasashen daban. Ta ɗaya ɓangaren kuwa masoya, ko in ce magoya bayan Bola Ahmed Tinubu, suna ganin da cewa abokan hamayya ne suke tone-tone. Duk wani abu da suke tonowa suna tonowa ne domin kada a rantsar da Bola Ahmed Tinubu 29 ga watan Mai. Suka ce dole a rantsar da Bola Ahmed Tinubu ko suna so ko ba sa so, kuma bugu da ƙari rashin lafiya babu wanda ya fi ƙarfinta. Su kuwa masu magana da yawun Bola Ahmed Tinubu har yanzu cewa suke fa lafiyar shi ƙalau. Shin me ra'ayinku nan game da wannan batu? Allah ya samu dace.
Sai dai a yayin da ake ta cece kuce kan lafiyar shugaban, shi ko mawaƙi Rarara da ƙorafi ya tare shi a wata waƙar barka da zuwa da yi masa mai taken "Baba ya sauka da ƙwari", inda a cikin waƙar yake yi masa ƙorafin ƙona masa ofis da aka yi da gida da kuma inda aka so tozarta shi ganin babansa baya nan.
Sanda baka nan ba.
Manta ba, bayan faduwar zaɓen Gawuna, Rarara ya gaji dali, inda bayan an kona masa ofisoshinsa da motoci, ba a bar shi haka ba, aka sako mahaifiyarsa a gaba da zagin tsamin nama. Duk da dai wasu na ganin cigaba da zagin zababben gwamnan Kano da uban gidansa Kwankwaso ne ya jawo masa wannan ɗiban albarka, domin uwa bata fi uwa ba, uba ma bai fi uba ba, kamar yadda suke faɗa. Wanda sanin kowa ne, Rarara bai ƙyale mata ba bare maza irin waƙoƙinsa na zambo. Wanda in ba za ku manta ba, akwai lokacin da ya sako Sanata Baraka a gaba da kiranta da yake da anti mai bilicin, har da jifanta da zargin karuwanci a cikin salon waƙar shi da baya kama suna. Baya ga cin zarafin mahaifiyar Rararan kuma, a dai kwanakin nan aka nuna masa iyakarsa, inda sakamakon wani kuskure da 'yan sandan da ke bawa Rararan kariya suka yi, aka kore su daga aiki. Wanda Rararan ya bayyana babu hanyar da bai ba dan ganin ya nema musu afuwa, amma sai da aka kore su, wanda ya bayyana ai babansa is coming, ma'ana Tinubu zai zo zai share masa hawaye.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, yayin uwa al'ummar musulmi na duniya gaba ɗaya, musamman na Najeriya, muna roƙon alfarma, muna roƙon addu'a a gurinku. A taimaka mana da addu'a da Allah da Annabi ta kada a kori waɗannan bayan Allah. Waɗannan bayan Allah da suka yi wannan laifi, in ma da gangan suka yi, in ma kuskure ne, sun riga sun yi. Kuma na tabbatar waɗannan mutanen da gani, waɗannan da suka yi wannan laifi, ni na tabbatar hukuncin su kura ne, dismissing ne. Saboda an yi, ni na gani. Shi sa nake roƙon alfarma ga al'ummar musulmi, dan Allah dan Annabi a taimaka da addu'a kada a kori waɗannan bayan.
Amma mai girma president, an ji a wancan mako masu tsaron ka su ma irin abin da ya faru da su kenan, amma ba a ji ka fito kana roƙon hukuma ka a kore su ba, wanda kuma har ta kai ga an kore su.
Kai, kamar wannan abin da ya mai na gaggawa wannan, masu tsaro da aka kora, alhamdulillah an kore su, kuma sun zo sun gaya mun an kore su aiki. Na ce insha Allahu nawa ake biyan ku albashi? Suka ce ga mun abin da ake biyan su. Na ce to insha Allahu abin da ake biyan kuɗin nan duk wata zan ɗauka in ba ku har mutu insha Allah. Duk da sun ce sun yi appeal, to idan Allah ya sa sun ci appeal ɗin su, za a iya mai da su aiki. Idan ma ba a mai da su ba, na ɗauki alƙawari na ce insha Allah in ina raye, wannan kuɗin da ake baku na albashin, in Allah ya da zan ɗauka in riƙa baku su. Saboda haka kwantar da hankalinku tunda an kore ku. Saboda duk inda zan kai kuka na, na kai kuka. Duk inda zan kai me aka, duk inda zan kira neman alfarma, na nemi alfarma. Duk wanda ya kamata ya taimaka mu ya yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsa, amma dai an ce wallahi tallahi sai an kore su. To abinda ni yanzu ban damu ba.
Amma ka yi tunanin dalilin haka?
A'a, to wani dalili zan nema kuma? Dalilin ai baka da wani dalili zaka faɗa ko kuma baka da wata magana. Magana me aka samu mutumin da aka me aka sa aka kona ma gida, aka kona ma office, aka kona ma plaza, aka kona ma duk wata kadara tawa wanda aka san ta wuce, kuma aka ce an kori yan sanda na. To kaga wanda yayi wannan, to kuma kuka me za ka yi masa? Ai ba wani kuka da za ka yi, tunda duk abin da zai me aka duk abin da za a sai zai sani, shi ya riga ka sani. An kona mun gida, sun riga na sani. An kona mun office, sun riga na sani. An kona mun plaza, sun riga na sani. Me aka ta fakon rayuwa ta ake sun fi ni sani. To kuma wa zan jin kan kuka? To amma dai duk wani tashin hankali da za me da ga zo maka, me aka ta a kadara ce. Insha Allah babana is coming.
Wai waye baban naka da
Babana is coming, ba wanda ya isa musa wannan.
To amma jama'a za su gane waye baban naka da kake ta magana.
Ba zan iya musa me aka ce an a kori yan sanda, a kori yan sanda na ba a jini security na, a kona mun plaza, a kona mun ne, amma dai ba kuma wanda ya isa ya musa babana is coming few days insha Allah. To ni ina fatan waɗannan yan sanda, dan Allah dan Annabi a taimaka kada a kore su, dan su ba san kowa ba. Yan sanda na sun san ni, kuma na san babana, kuma na san insha Allah babana zai zo. Yan sanda na sun san ni, ni kuma na san babana, kuma na musu alƙawarin albashin su, ko da ba a mai da su aiki ba zan ci gaba da ba su albashi yanda ake ba su. To saboda haka waɗannan da nake ganin su idan an kore su an ta gayyara su za su shiga bala'i. Ina fatan dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi a taimaka musu da addu'a kada a kore su aiki. In an kore su aiki za su shiga bala'i.
Za shiga tashin hankali saboda a cikinsa akwai mai 'ya'ya, akwai masu iyali. Na san waɗannan lallai lallai.
To amma za a ga kamar fasha gobe kake yi, watakila kana jirwaye mai wanka ga waccan matsala.
Ba magana Ba magana shagube, abu ne na hujja. Laifin da yara na suka yi, waɗannan shi suka yi. Kaga magana ma ka ce wani shagube ko wani babu, magana ce ta gaskiya. Waɗannan mutane lallai lallai kora ce ta tabbata a gare su, tunda in dai wancan laifin da aka kori yara na shine na kora, to sai an kori waɗannan. Idan ko ba a kori waɗannan ba, to wanda yake korar, ka gane, wanda yake korar hukunci zai zama kanshi, dan kowa akan doka yake. Waɗannan da ka gani lallai sai an kore su. Shine nake roƙon alfarma, idan har akwai hanyar da za a ba a taimaka a gyara, kada a kori waɗannan, kada a kore su, dan su ba san kowa ba. Ni yara na alhamdulillah sun san ni, ni kuma na san babana, babana kuma is coming insha Allah. In babana ya zo, za a duba duk wani korafi da yake nan, tunda sun ce sun yi appeal. In Allah ya sa an ci appeal, a mai da su aiki. In ma ba a mai da su ba, na ce zan riƙa ba su wannan albashin, dan kuma musa dai a dai musa babana is coming, ba wanda ya sai musa. Amma dai waɗannan ina roƙon alfarma, wallahi shi sa na fito a gaggauce, saboda in taimaka in roƙi mutane alfarma da masu magana, da Allah da Annabi kada a kori waɗannan, da Allah da Annabi a taimaka. Muna godiya. Akwai list ɗin mutane wayanda muka yi, Rabi Garba kai zai dora. Duk wanda ya ga sunan shi a nan ya nemi da ya kace ya nemi Aisha Humaira, akwai sako a zai dora a duk inda ya kamata ya dora na ya tafi Dukkan zai sha wannan ya kace wanda ya ji baya kusa zai iya tura account ɗin shi inda za a ba shi wannan sako.
shafukan sada zumunta ke.
Rarara an karɓi kasa.
Ja gaba ya karɓi ƙasa.
Dan gidan firizidan na kusa.
Masu fushi su yi tafi.
Sai dai fa wasu na ganin kamar ba lallai Tinubu ya ba wa Rarara wata kariya ko ba shi wani cikakken goyon baya ba, duba da hali irin na 'yan siyasa da a lokacin da suke buƙatar ka kake mutum, idan ruwa ta sha ba ta kai suke ba. Dama da yana da gwamnati a ƙasa ne yake da dama a gwamnatin jiha tunda a kusa take, amma gwamnatin tarayya kamar ta yi masa nisa. Wasu kuma na ganin in dai ba halin 'yan siyasar Tinubu ya masa ba, ya fi ƙarfin wulaƙanci a ƙasa, duba da gudunmawar da ya bawa jam'iyya da kuma shi Tinubu. To, maji magani, bai an binne tsohuwa da rai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imanin ka taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.